Ƙaramin bata min rai kai ba a duniyar nan ta Allah da Annabi. Ina dalilin irin wannan harka? Kurin dan shi kenan kana so zaka aure da yarinya, mutum ba a san daga inda yake ba. Haka sakitan. Ka ɗauki yarinya ka bashi? To ku neman kai kake da ita.
To, Malam Abbas, al'amarin fa sai dai kawai godiya Ubangiji. Na rasa yadda zan yi ne. Domin na zauna na juya na juya na ce to ni yaya zan yi? Yarinyar nan Magajiya tun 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 tuni na ba ta lokaci, na ce to ni abin da nake so da ke, ki fito min da wanda kike jin shine manemin ki. Daura muku aure. To amma sai zamana yarinyar nan ita ba ta ma da wani manemin. Ko kare ma ni ban ga wani wanda ya zo ƙofar gidana ba akan wani ya zo wajen Magajiya. Na ce to maimakon in tsaya ga yar uwar ta samu miji, ita a barta haka, ai gara in samu dai in sadaukar da yarinyar nan a daura mata aure da koma wane ne. Ka ji dalilin da zaka na yanke wannan hukuncin.
Au. A to ko in ka sake dabara. Malam Sada, ka sake dabara. Mutumin ya tsallako daga ina yake, daga ina yake baka sani ba? Kuma ka ce to sadaka ka ba da yar ma kenan. Wannan ai tozartar da yarinya ne. Tozartarwa ce in baka sani ba. Irin ku ne da an taba ku yanzu ku ce kun bi sunna. Haka sunna take?
To,
Nace haka sunna take?
To, ai ni gai ne kamar sunna ce na aikata. Domin dai wannan baiwa Allah da na yi abin nan kuma ina ganin Allah na tuba, aikata sunnar ko kuma da ita sadaka shine cin zarafi?
Hau, wannan shi kake gani a sunna? Sadakar? Eh? To, Malam Sada, ka canja tunani. Ka sake tunani. Domin ko fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wa sallama, ai ba haka yi ba. Lokacin da zai aurar da Yarsa Sayyida Fadima, ai sai da Sayyidina Aliyu ya ba da takubbansa na yaƙi a matsayin sadakinta. Kuma akwai sayyidar da ta zo za ta auri wani, ta ce to musuluntarsa ita ce sadakinsa ko sadakinta. Kuma wannan shine zaka ce kai koyi da sunna? Eh? To in gaya maka wannan tozartar da ya ne. Tozartarwa ce da neman kai da ya. Kuma yarinyar nan ba gata ta rasa ba. Amma ka zo ka ce kana magana kana koyi. Haka koyi yake? Saboda Allah. Mutumin nan baka san wane ne ba ne. Ta yiwu ma mutumin nan dan giya ne. Ta yiwu mutumin nan barawo ne. Ta yiwu mutumin nan ma mazinaci ne, Allah ya kiyaye. Eh? Amma ka ɗauki yar ka bashi. To ran da aka waye gari mutumin nan ya tsallake ya gudu ya batta, ka sa ta a sakin sabuwar rayuwa ta masifa kenan. Tunda ba sani aka yi ba, ya sake ta bai sake ta ba, ta zo tana cikin garari. Girma girma kakarta ta zo. Ta roƙe ni Allah annabi. To babu abin da zan gaya mata. Ce sai dai ta haƙuri. Kuka da ido sharaf sharaf hawaye kamar idan ta zai faɗo. Na ce aikin gama ya gama. Ka riga ka zartar. Amma yanzu kana magana sunna.
To, gaskiya Malam Abbas, ni da tunanina da hankalina ma gaba ɗaya bai waiwayo wannan ɓangaren ba. Kuma gaskiya in dai kuskure ne an riga an taɓa kuskure. Sai dai kuma roƙi Allah ya kare ya kuma fidda mu. Amma insha Allah, tunda Allah ya riga ya gani yata, kuma ni ban yi niyyar da na ban tozarta ta ba, in Allah ya dafa abin da zai faru. Insha Allah.
Haka.
Eh.
To, Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa.
Amin. Sati. Magajiya. Wannan al'amari da ya faru na aurenki, na kirawo ki ne don baki haƙuri. Tsakanina da Allah ban yi haka don in cizguna miki ba. Na yi haka ne saboda ‘yar uwarki Samira ta samu miji, amma ke baki samu ba. Kuma iya abin da na kula da shi, ba wani wanda yake zuwa gurinki a matsayin yana ƙaunarki. Ni kuma ban yi wannan dan wulaƙanta ki ba. Na yi ne saboda kar ya zama miki abin gori. Shi yasa na ba da ke sadaka. Amma ba da ke sadaka da na yi, ban ba da ke da nufin in wulaƙanta ki ba. Gashi lokaci ya yanzu. Yadda na yi ta faman kukan rabuwa da mahaifiyarki, Ke ma haka zan rabu da ke. Amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Ban yi wannan dan wulaƙanta ki ba.
Ba komai baba, kar ka damu. Kai mahaifina ne, kuma kana da ikon zaɓin min duk mutumin da ka ga dama. Sannan kuma ban taɓa dana sanin kasancewarka mahaifina ba. Saboda haka zan yi biyayya ga duk abin da ka sa ni yi. Ni dai fata na kamar addu'a Allah ya zaunar da ni a gidan mijina lafiya.
Na gode, Allah ya miki albarka. In Allah ya yarda zan kasance mai miki addu'a. Kuma albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ki taɓe ba. Allah ya albarkaci aurenki.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
A'a, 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 yaya? Kuka wani zauna duk kun sa kanku a gaba kuna ta wani kuka? Eh? Kukan me kuke? Eh? Malam ka fa san fa da kafa za a kai ta. Dan ko kwara ɗaya mu a cikin mota ba bai kawo ba. Eh? Kuma kaga dare na yi ga mutane nan a waje suna ta jiranta. Auren arziki kan an riga an gama malam. Dan ita kam mota 20 aka jeri res aka kai ta. Ita ko wannan kaga da kafa za a kai ta dan haka dare na yi. Eh. Tashi. Kin wani zauna kina ta wani kuka. Kina ta wani kuka. Ai kar ki damu. In ma gida ne kina son ganin ubanki, jin kwantar kwana kaɗan nan yanka miki za ki dawo ki zauna da shi.
Assalamu alaikum. Amaryata. Assalamu alaikum. Amaryata. Ki zo amaryata.
Me zan gani? Ɗan giya?
Ki zo ni ne mijin.
Kai ne mijin nawa?
Kin ga, kin san abin da nake so da ke. Ki tsinko fure ki bani. I love you. Haba amaryata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba amaryata, ki zo ki ɗaga ni mana.
Baba, ɗan giya baba ya haɗa ni da shi.
Ke, ya sadaka, me kika dafa mu?
Babu komai a gidan, ba abin da na dafa. Ban yi.
Ban gane babu komai a gidan ba. Ke lokacin da za a kawo ki ba a kawo ki da gara ba? Ha! Wai ni wannan wace irin tsiya ce dama ka auren sadaka yake? Na ɗauka da aka ce sadaka komai da komai yi min za a yi, za a kawo abinci gidan nan, za a duk abin da ke buƙata za a kawo. To ni gaskiya in dai haka ne wallahi ni ne da sake wallahi wai an bawa mai kaza kai an cuce ni wallahi shigo shigo ba zurfi aka yi min. Zan je gurin mai shayi in samu abin da zan ci, ke kuma ga wannan nan ki sami yaro ya siyo miki koko ko wani almajiri in ya sallama ya siyo miki koko. Ni shayi zan je in sha dan ban gaji tsiya ba.
To ke kuwa ba dole in shiga cikin farin ciki da annashuwa ba. Allah ya bani mata kamar ki.
Yawwa, ya maganan motar da kace za ka siya mini, ko ka manta ne?
Ni na isa. Ai so nake mu dan gama ciye-ciyen nan kawai in ɗauke ki mu fita. Idan muka je ma wallahi sai kin darje kin zaɓi wadda ta miki tukunna zan siya miki.
To ya batun ɗayan magana?
Wace magana kuma?
Haba Bala, me yasa duk lokacin da na maka maganan danginka sai ka haɗa rai? A zato na farin ciki za ka yi. Ya dace a ce ka kai ni na san su muna ziyartar juna.
Amma me na gaya miki tun kafin mu yi aure?
Na sanar da ke ni fa maraya ne tun kafin in aure.
Haka ne. Shi yasa tun daga farko ban matsa maka dole sai na san danginka ba. Inna ta dinga lallaɓa mahaifina har aka yi bikin ba tare da na san kowa naka ba. Ya kamata a ce yanzu na san su, mun fara zumunci ne da su.
To idan kika gama mitar taki sai ki taso mu tafi. Ni fa na gaya miki babu abin da na tsana irin mita, kwata-kwata bana son mita. Na gaya miki idan na shirya zan gaya miki ki shirya in kai ki. Idan kuma kina ganin mitar ki ita za ta sa in kai ki, sai ki ci gaba ki zauna ki tafi.
Haba mijina, ni abin ɗaga hankali a wannan magana. To na maka alƙawarin daga yau ba zan sake maka wannan magana ba. Don Allah ka yafe mu. Kamar murmushi ko da hankali na zai kwanta.
Ai ke din ce wallahi wata ran kina da abin ban haushi.
To, tashi mu tafi.
Za mu ɗan gama ko?
Magajiya! Magajiya ke! Magajiya!
Na'am.
Me ke damun ki ne ke kam?
Yi haƙuri, ban san ka tashi ba ne.
Yo ina zaki sani kina shan kina haukanki. Wannan kayan wanki ne. Ki wanke min su. Ki tabbata kuma kin goge kafin in dawo.
To, za a yi haka.
Yawwa. Baya ga haka kuma ga wannan. Gashi nan ki siyo shinkafa da nama ki min dafa duka.
To.
Ban amince ko da loma ɗaya ki ba, idan kika yi ko da loma ɗaya ne ban yafe miki ba. Wannan kuma ki siyo gari da suga ki sha don su kika saba da su. Sai na dawo.
Sani, in kawo maka ruwa?
Kin ga ki ƙyale da Allah, bana buƙatar wannan ruwa. Ke ci kawai kika sani a gaba, kika hana ni sakewa. Abin da sana kware kenan. Ni ba na san irin wannan maitar. Na fa baki kuɗi kin siyo daidai kai kin ci, amma kuma kin sa ni a gaba. Ki tashi ki bani kuɗi Allah. Haba wannan naci da me ya kama? A dinga kare ma kallo har sai an ka kware.
Gafaran ku dai masu gida.
Salamu alaikum.
Gafara dai.
Ai, ƙazanta.
Ƙawata. Wani zarni da ya daro ni. Gafara dai.
Ko ba kowa a gidan ne?
Wa isa. Gafaran ku dai masu gida. Gafara dai suna nan ma kuwa.
Gashi ana ta sallama ba wanda ya amsa.
To.
Alamun gidan ma alamar talauci nan ɗin ma wuya take sha.
Amin alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Te mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Ubanki ne daman ya turo mu mu ga halin da kike ciki.
Daga gani ai.
Amma mu ba sai mun ce komai ba, mun riga mun ga halin da kike ciki kuma labari zai kai mishi.
Kwarai kuwa, ai daga gani.
Ya yi baƙin ciki ne kuma yi farin ciki.
Kwarai kuwa. Ai haka yayi daidai da muka ganta a cikin tashin hankali.
Eh wallahi.
Bata zama kamar diyar mu Samira ba cikin jin daɗi da walwala.
Eh, ta rarrame ta bushe.
Haka yayi daidai. Ko dan kunna baba. Kamar mai takaba.
Eh, wannan abincin waye?
Abincin mijina ne.
Kai tsaye.
Mijinki? Uwar rowa? Kan mu ci kenan? Ƙawata zauna sai mun ci.
Umma, dan Allah ku yi haƙuri, bai bar min wani abu ba, ɗan abin da ya bar min kenan ya ce mu.
Sai mun cinye. Idan zai kashe ki sai dai ya kashe ki. Ƙawata ɗauko cokalin mu zauna mu ci. Mu za ta yi wa rowa? Bayan daga gidan arziki muke? Mu za a nuna wa abinci?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eh?
Da nama.
Duk wannan abincin mijinki ne? Ƙawata mu ci.
Umma, dan Allah ku yi haƙuri ku bar mishi.
Ba ki ɗauki nama ba.
Daga gidan arziki muka taho. Daga gidan Samira.
Ko gishiri babu a nama. Ba ki iya girki ba.
Bata iya ba.
Abdullahi yana haƙuri.
Me maka ci a can gidan ƴar taki?
Sai da muka ci kaji muka ture. Amma ku zazzaban hanya angon ku duk ya rere mana ciki. In ba ka wannan jagwalgwalan abincin ma yaushe?
Oho. Da gwalgwale kuwa.
Ba gishiri abincin ma. Magin fa.
Ya kika zara mana ido ne? Mayya, ƴar gidan mayya, jikan mayya, matsiyaciya, magajiyan banza, magajiyan wofi.
Ni za ki wa rashin mutunci? Ki mun rowan abinci?
Ha mana.
Sai na ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da kuma abinci na yunwa nake ji. Ba magana nake miki ba?
Dama ɗazu ne da su Umma suka zo suka
Suwa?
su Umma.
Sai mu ashe mutanen gidan naku ba su da hankali. Abincin da suka cinye. Lalle in gidan naku ba su da hankali. In je in gama shan wahala in samo kuɗi in bayar ki min girki amma su cinye. Karki ban ga laifinsu ba. Ana ba da ke sadaka na san cewa dama yunwa da talauci su suka addabe ku. Amma ba damuwa. A tare da ke zan fanshe duk abin da suka yi min na takaici. Shiga cikin ɗaki. Shiga cikin ɗaki na ce.
Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Ba ni da dabara sai iyakacin abin da ka ƙaddara a kaina. Ina son zaman gidan nan, ina son mijina. Domin shi kaɗai ne hanyar da zan bi in faranta wa mahaifina ransa. Allah ka daidaita tsakanina da mijina.
Magajiya. Yaya amma dai kin tambayi mijin naki izinin fitowa dai ko?
Abba da izinin shi ma ya bani na fito.
Alhamdulillah. Wato Magajiya, abin da yasa na tura a kira minki. Na kirawo ki ne saboda ina so in baki haƙuri. Domin na san cewa wannan aure an yi miki shine ba a san ranki ba. Kina zama da mijinki ne akan tilas. Don haka na ga ya kamata in kirawo ki in baki haƙuri.
Abba kada ka damu. Tabbas dai a da bana son auren. To amma yanzu ko dan ladan da nake samu bana jin komai.
Allah sarki.
Shi kuma mijina Abdullahi kullum addu'a nake masa Allah ya karkato da hankalinsa gare ni. Ya kuma daina abin da yake yi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To amma ina ganin lokaci yayi da ya kamata in kirawo shi Abdullahi domin in yi magana da shi akan wannan al'amuran da suke faruwa.
Da ka ƙyale shi kawai ba sai ka mishi magana ba. Zan iya zama da shi da kowane irin hali yake da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannu zuwa.
Yawwa. Wato Abdullahi, gaskiya ka bani mamaki.
Na.
Ka bani mamaki kuma ni gaskiya abin hanna marasa mai zance. Daga lokacin da Allah ya sa na fara ganin ka, tun daga lokacin da nake maka kallon mutumin arziki. Wannan ne ya jawo ma na ɗauki gudan jini na, ‘yar ciki na Magajiya na haɗa kai ita aure. To amma Abdullahi, me yasa irin wani abubuwan suke faruwa a gidanka?
Ita ta sanar da kai cewa wani abu na faruwa a gidana?
Ko ba ta sanar da ni ba, to duniya za ta sanar da ni. Domin mutum ake kiwo ba dabba ba, duk abin da ke faruwa a gidanka dole in san shi. Ni da abin da nake so da kai, don Allah don Annabi, ka ji tsoron Allah. Domin ranar gobe kiyama za a tsaye da kai gaban zati kuma za ka yi bayani. Ka kiyaye. Ni yanzu zan koma, dama abin da ya kani kenan.
Kuma ina so in sanar da kai cewa duk abin da yake faruwa a gidanka, in ma ka ƙi yarda da cewa yana faruwar, to Allah shine shahidi.
Wato yarinyar nan tallan abin da yake faruwa a gidana take ma akan faifai. Shikenan, zan koya mata hankali. Ke magajiya, ai ban taɓa sanin cewa haka auren sadaka yake ba sai yanzu. In rufa miki asiri ke da mahaifinki, amma ke kuma kina bi unguwa unguwa kina tona asirin gidana?
Wallahi ni ban kai karan wajen baba ba, inna ce ta faɗa mishi. Ka yi haƙuri.
Haka ne, zaki bayani. Yau zaki tattara ina ki ina ki bar gidana. Ki saurara ki. Yanzu mu je, ga mota can na tsaye da ita. Daga nan gidan ku zan mai da ki. Mu je. Ki shigo. Shigo mana, yake ɗari-ɗari. Ga mu nan mun zo.
Ina ne nan gurin? Ka ce za ka kai ni gida. Nan dai ba gidanmu ba ne.
To bari in gaya miki gaskiya. Nan shine gidanki na gaske, gidan da zaki zauna.
Ban fahimci abin da kake faɗa ba.
Shiri ne, drama ce ta zo ƙarshe, shi yasa muka zo nan, muka dawo ainihin inda ya kamata ki zauna.
Ko dai ka kawo ni nan ne ka yanka min kai.
Haɓaban da ke da abinki, ki amince da ni mana, ai ba zan miki ƙarya ba. To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Yanzu abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ki shiga ciki, ki je ki yi wanka, ki canja wa'annan kayayyakin da ke jikinki. Akwai lemo a cikin firji, akwai abinci a cikin kicin, duk abin da ke buƙata akwai. Sai in baki labari daga baya. Kin ji ko?
Amma ya za a yi hankali na ya kwanta in yi duk waɗannan abubuwan bayan baka sanar da ni abin da ke faruwa ba?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ki je ki bi umarnin da na gaya miki. Idan kin gama na tabbatar miki da cewa zan zauna da ke zan baki labarin komai. Je ki. Nan zaki. Shiga ciki.
Lafiya?
Hajiya, nan da gidan Alhaji Bala.
Eh, nan ne.
Yana nan ko?
Baya nan, yayi tafiya. Wani abun ke faruwa?
Hajiya, idan baki sani baki sani, mijinki ɗan fashi ne.
Mijin nawa?
Eh, mijinki ɗan fashi ne. Tunda baya nan, wuce mu tafi.
Ai kun gani ban san da komai ba.
Kin ga ba a ja da hukuma tun da baya nan. Mun sami iyalinsa.
Wuce kawai mu tafi.
Bari na ɗauko.
Ba abin da za ki ɗauka.
Kai, ku taho da ita ma.
Kai ƙofa.
Dole. Yau zan san da ke wani labarin rayuwata wadda na ɓoye babu wanda ya sani. Saboda ina ganin lokacin da ya kamata ki sani yayi. Wannan gidan da kike gani shi ne gidana na asali.
Ba wani gidan da muke zaune ba. Yau nake so in san da ke wani labarin rayuwa ta wadda ban gaya wa kowa ba na ɓoye. Amma na ganin lokacin da ya kamata a ce an gaya miki yayi. Shi yasa zan sanar da ke. Mahaifina ya kasance attajiri ne, amma ya rasu tun lokacin da nake yaro ƙarami. Bayan rasuwarsa, mahaifiyata ta ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ta riƙa juyawa har lokacin da na kai munzalin da na girma, sannan ta ɗauki dukiyar ta danƙa min. Ganin cewa haka ta faru, sai kasance tsawon lokaci sai na mai da hankali na kan aiki. Ban taɓa buɗe bakina na yi magana akan zancen aure ko kuma ga wacce na gani ina so ba. Hakan ya damu mahaifiyata matuƙa. Sai ta riƙa yin magana akan in fito da wacce nake son auren aura. Amma duk da haka dai ban fito da wata ba. Da abin ya kai ta bango, sai ta ɗau mataki na ƙarshe.
Kin ƙi turo min yarinyar nan ƙiri-ƙiri dai dan Allah.
Ake san makaranta take yi, ba ta da lokaci.
To ai shikenan. Amma dai tana da lokacin dawowa cikin gida, tashi mu koma can. Mu koma can. Wato dai kin je ki turo min ita, ai shike.
Kwantar da hankalinki, zan turo miki ita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ma. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Abdallah, na ce har ka fito yanzu nan zaka tafi ofis ɗin? Amma fa yau fa ka makara.
Ai kin san jiya ban dawo da wuri ba, na daɗe a ofis na aiki, shi yasa ban tashi da wuri ba. Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Alhaji Abdullahi, ya kasuwa ko in ce ya ofis?
Kowanne ma kika ce ai daidai ne.
Allah sarki.
Umma, ni zan wuce.
To, Allah ya tsare.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya. Hajiya Jamila. Gaskiya yaron naki yana da hankali. Ai a wannan zamani kafin a sami yaro nutsatse mai hankali, wallahi sai an tantance. Kin ga da Allah ya masa arziki, komai Allah ya bashi, amma kin ga da shi da bashi da fitina. Gashi nutsatse, gaskiya ki gode wa Allah.
Allah abin godiya.
Haka ne.
Gaskiya kafin a samu saurayi na tsatse irin Abdallah a cikin samari sai an tona.
Haka ne.
Sai dai abin da yake damuna kawai har yanzu ya gagara yin aure. Da an yi mishi maganan aure sai ya ce shi har yanzu bai haɗu da yarinyar da ta yi mishi ba. Ko sai yaushe zai haɗu da wacce ta yi mishi oho?
Ka kwanta da hankalinki, akwai lokaci. Kin san wani abu? Kin san fa 'yan matan yanzu ba za su so shi dan Allah ba. Sai dai farin kuɗinsa. Sai dai fa a ci gaba da gaya wa Allah, Allah kawo ta gari. Amma kin san wani abu? Zan baki wata shawara.
Ki gaggauta bani. Domin ina cikin damuwa da in ga Abdallah ya yi aure.
Tun Allah da Allah ka ƙarshen abu.
Na jinki.
Me zai hana a haɗa su aure da 'yata Azima? Kin ga ƙawancen mu da zumuncin mu sai fi ƙulluwa.
Tabbas. Amma gaskiya wannan shawarar taki fa ta yi daidai.
Ta miki daidai?
A'a, na ji daɗin ta kuma.
To idan ya samu lokaci sai ya je ya ganta.
Wannan haka yake, insha Allah. Alhamdulillah.
Ba tare da shawara da ni ba, sai ta yi min umarni akan in auri 'yar aminiyarta, wato Azima kenan. Ni kuma na bi umarninta na auri Azima saboda gaskiya ban taɓa bijirewa umarnin mahaifiyata ba. Sakamakon haka sai na amince na ce shikenan, bari in aure ta. Sai bayan mun yi aure sai na fahimci wani abu. Ashe Azima bata taɓa sona ba, kawai dai ta aure ni ne. To abin da ya riƙa ɗaga min hankali shine ba zaman lafiya tsakanina da ita. Sai dai nakan zauna da ita hakan rarrashe ta, in tarere ta, amma da a banza. Sannan kuma bayan ga haka ba dama in aje abu sai ta ɗauki. Da zaunar da ita ne mata nasiha, amma da a banza. Da yake Allah ba zalimin kowa ba ne, wata rana na dawo gida sai na tarar da ita da mahaifiyarta.
Wannan maganin idan kika zuba mai cikin abinci ba zai ƙara minti 10 a duniya ba, zai bakunci lahira.
Mommy, kashe shi zami.
To me zai hana? Kashe shi kaɗai shine hanyar da za mu mallaki dukiyarsu.
Abin nan ya sa mahaifiyata ta kai cifi da kike zato. Saboda tsaba bakin cikin ta shiga, ba ta ƙara yi min zancen aure ba a wannan lokacin. Ita kuma Azima, Allah sarki, Allah ya saka min saboda yaron da ta bi wanda dalilin shi ta yi min wa'annan abubuwan ya je ya auri wata daban, ya mamanta da zancenta. Saboda haka da ita da mahaifiyarta sai suka yi bi babu. Bayan tsawon lokaci sai mahaifiyata ta sake lallaba ni akan maganar aure.
Bai kamata ka riƙe abin da su Hajiya Abu suka yi maka a matsayin garkuwar da zai hana ka aure ba. Ka sani fa aure shine cikar kamalar mutum. Kowane ɗan adam cikar kamalar shi kenan. Kuma ka sani aure fa sunna ce mai ƙarfi.
Umma, ya kamata ke da cewa duk mutumin da Allah ya halicce shi, wato yana tafiya ne tare da duk abin da Allah ya rubuta mishi. Babu kuma wanda ya sai kankare.
Wannan kalaman naka su ne za su tabbatar maka da cewar ba kowace mace bace take Azima ko Hajiya Abu ba. Idan dai ba har kana buƙatar ƙasa ta rufe mun ido ba tare da na ga aurenka ba, to ka yi ƙoƙari ka nemi mata aure.
To, in dai wannan abin shine abin da ke ɗaga miki hankali, to ina tabbatar miki da cewa ni kuma na amince zan sake yin aure. Ko da kuwa auren da zan yi zai kasance ƙuntata a tare da ni, ba matsala.
In Allah ya yarda, aure alheri ne, ba zai taɓa janyo maka ƙunci ko baƙin ciki ba. Alheri ne ga duk wani ɗan adam.
Hankalin mahaifiyata ya tashi fiye da ke zato. Ni kuma da na ga haka ta faru, sai na lallaɓa ta na ba ta haƙuri, na nuna mata cewa idan har Allah ya sa na ga da wata yarinyar, zan ƙara aure. Wata rana ina tafiya sai na haɗu da Nabila a hanya. Shigarta da yanayinta ya sa na yaba da kamalata. Na nuna mata ina son ta. Har Allah ya sa dai muka daidaita da juna, aka samu aka yi aure. Mun zauna zama na jin daɗi. Tsawon lokaci tana kula da ni, tana tarairayata, tana bin umarnina. Ba ta saɓawa duk wani abu da zan faɗa. Ashe akwai shiryayya. Nabila ta yaudare ni matuƙa. Saboda akwai wata rana da na yi tafiya, har na kai dare ban dawo ba. Sai na ce to bari in yi wa Nabila bazata. Ina dawowa. Wannan dalilin ya sa na cire mata daga cikin raina. In daina tunanin su kwata-kwata. Kuma ita kanta mahaifiyata ba ta ƙara yin magana akan in ƙara aure ba. Sai dai kuma abu ɗaya da na sani shine rashin aure na na san ganin 'ya'yana yana ci mata rai. Daga irin maganganun da take da kuma yadda take al'amuranta na fuskanci haka. Abin yana damuna. Amma sai nake ganin na rasa yadda zan yi saboda sai nake ganin kamar duk wata mace ma da zan auro cuta ta za ta yi kawai. Haka za ta zama. To da na ga dai abin ya yawaita kusan bayan shekara 5 sai na yanke hukunci don in faranta wa mahaifiyata rai zan ƙara aure. Amma kuma wannan karan sai na sake wani sabon tsari. Sabon tsarin da na sake kuma na ce ina so in zama wato ina cikin wani yanayi da kuma wata siga wadda ba za a taɓa fuskantar ni mai kuɗi ba ne, ba za a san halin da nake ciki ba. Shi ne da na tashi ba inda na nufa sai unguwarku. Na je unguwarku a wulaƙance a matsayin mara gata. Na je na fara sana'ar sai da rake. Wata ran da asuba na je masallaci. To shine sai na ce bari in aure ki. Sai na aure ki. Duk abubuwan da kika ga ina miki, wani duka, in hana ki abinci, in sa ki siyo gari ki sha, in zo a buge, duk gwaji ne. Kuma cikin ikon Allah sai gashi na kin ci jarabawa. Kin gan da ke gani na? Ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Wato kin yi abubuwa na bajinta da ban taɓa tunanin cewa akwai macen da ta iya yi ba. To kin ji labarin kenan.
Ban taɓa jin labari mai ban mamaki irin naka ba. Amma kana so ka ce min duk tangaɗin nan da in ka shigo gida kana yi ba da gaske ba ne, ba ka shan giya?
Ba da gaske ba ne.
Allah na gode maka da ka bani miji na gari, saɓanin wanda duniya ke zato. Yanzu zan fara bautar aure hankali na a kwance.
Wai ina sauran kofunan ne? Ikon Allah. Yanzu da yattawa kenan Safiya? Abdullahi shine kake kamun ita kake ta jamun rai da ita?
To ba gashi na kawo miki ita yanzu ba.
Masha Allah, gaskiya ta yi. Safiya, ya aka ji da haƙuri na jarraba da Abdullahi ya dinga miki?
Babu komai Umma, alhamdulillah.
Gaskiya kin cancanci yabo. Kin yi ƙoƙari da kika cinye duk jarrabawar da ya miki. Ke kika cancanta ki zama matar shi ta har abada kuwa.
Na gode Umma.
Wai na masu aikin gidan ne?
Oho, tun da suka kwashe kaya kaga dai duk sun kwashe kofuna.
Safiya, kin sa abin nake ji? Kar fa ki zo ki ƙwace min fada ta a wajen mahaifiyata.
Fada ai na riga na ƙwace. Ni kuma babu wanda zai ƙwace a hannuna sai jikokinta.
Ashe ku kin sani, lalle fa su ne masu ƙwace a gurin ki.
Bari in tashin ba ku guri. Tunda na ga dai kunya ta take ji.
Oh oh, Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan abun farin ciki ni ba san ma nan sa kai na akan lamarin nan ba. Wato na kula cewa wannan farin cikin babu shakka in na ci gaba da yin shi a yadda nake ji to zai iya kai ni ga halaka.
Idan farin ciki kai ga halaka baba, ai farin ciki bai rana ba kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato Abdullahi, daga ran da Allah ya sa na fara ganin ka, tun daga lokacin na fara tunanin kai mutumin arziki ne. Allah ya muku albarka. Wai ina Talatu take ne? Talatu! A'a.
Menene? Ai da tun da na ji bakin ka cau na san akan magajiya kake magana, to sai me akan sa aka fara abin arziki. Gajiya arziki dan tana kira. Alo? Alo? Eh eh. Eh! Me?
Ke wai menene ne?
La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wayo malam.
Ne wai?
Police station.
Police station? To me aka yi?
Ai wani police station din. Ah, malam Rasul.
Wai me ya faru ne?
Ah, Samira.
Ina zuwa.
To.
Ke? Ki mana bayani mana, ce take me aka yi ne?
Yanzu baba kun ga yanzu dai mu ɗunguma gaba ɗaya mu je ba mu ga ta zama ba.
Na? Dawa.
Yawwa yawwa.
A'a, Abdullahi, ka je ka ɗauki matarka ku tafi ku ɗauku. Kurin abin da kai kenan, kar ka ci komai kar ka damu. Haba.
Kamar yaya malam Alhaji a karɓo Samira.
Ke kashe mutanen. Ina miji Samira yake? Shi ina mijinta yake? Ina mijinta yake kashe da ke? Za ki harasta su hudan ne su zo tafi wajen magana wata Samira?
Ai haƙuri baba mu je.
Na?
Ai haƙuri.
Amma yanzu Abdullahi ka dora kanka wahala saboda Allah.
Ba komai.
Na gode.
Abin da yake ban ita Samira ina ta mijin yake? Ha kurin yaro bawan Allah ki zo ki dora masa wahala. Ni ba ki zai hauka irin wannan wallahi tallahi.
Cut and break. Bismillah ku shigo. Bismillah. Hajiya ku zauna. A ya dai? A haba hajiya. Zauna kan.
Magajiya. Ai na ga nan ba shine gidan ba magajiya, ko mun zo wani abu ne kafin mu tafi.
Nan ne asalin gidana. Can ɗin wanda yi ne ya sa muka zauna a can.
Ha, ba nan ba ne gidan ai.
Nan ne.
To.
Magajiya, magajiya, ki mana aikin gafara. Ki yafe mana laifin da muka miki.
Magajiya. Magajiya, ki yafe mu.
Haba hajiya.
A'a Umma, ki bari, ba komai, ya wuce.
Ba damuwa.
Yanzu abin da ke so da ku, ku kwanta da hankalinku. Ku saki jikinku, nan gida ne. Ina so ku shiga ku je ku yi wanka, ku canja kaya. In ya so an jima da yamma sai in kai ku gida.
To ai ba mu zo da kaya.
Ba komai, duk abin da kuke buƙata za ta ba ku. Sannan kuma wato in kika shiga ki dan zaga da su duk su ga guri. Eh, su ga ɗakunan da sauransu da ya kaga. An jima kun tashi tafiya. Ɗan kaji da akuyoyi da kayan abinci da zaki haɗa musu sai ba su.
Har da kaji.
To ai wanda ya gaji arziki shi yake abin arziki hajiya. Ba damuwa.
Malam, malam, yanzu aka samu sawa yarinyar nan ido. Eh malam, mai abin da yake damuna ma, gashi an ce mijin nata an yanke mishi hukuncin kisa. Ba za mu kuma ganin shi ba fa malam. Gashi ba mu san kowa nashi ba. Damuwa na da yake damuna. Gashi in ta haihu da wa za mu dangana ɗan, ba mu san kowa nashi ba malam.
Allahu akbar. Da ina da gobe saurin zuwa. Wato sai yau kenan kike da wannan tunanin ko? Lokacin da na ce a yi bincike a kansa, me kika ce? Hmm? To ni wannan magana babu ni a ciki, babu ruwana. Abin da Samira za ta haifa, ke ce za ki zama uban abin da za a haifa kuma ki zama uwar abin da za a haifa. Ba abin da ya shafe ki. Wannan yar ki naki.
Ba malam. Ba malam, kai kullum aka yi magana sai ka dinga kakkaucewa. Ai damuwa na kan ɗan ya girma a dinga kiran shi ɗan ciya gefe malam.
Au. Lokacin da ake mai kiɗa a ka, ana ta mai kiɗa a ka, ana ta mai kiɗa a ka. Da ke da yake Samira ba irin bala'in da ba ku jefa wa magajiya ba. Shi ko Bala ba abin da ya ɓoye. Dama ya ce shi ba shi da kowa, ya ce shi bai san kowa ba shi da kowa. Kika ke kasa kasa kika ce lalle da shi za a yi. Da yana da wani zaman da Samira ta yi a gidan shi da ta gansu, to bai da kowa. Kuma duk irin wannan mugunta da ku gina wa Samira magajiya, duk irin mugunta da ku gina magajiya, sai zama da ke da yake Samira ko ka fada. Ita kuma Allah ya kai ta gidan ni'ima, darajar ta ma aka ci. Ba da ka ba da Samira tana can yan sanda suna ta falla mata mari. To amma daraja ta magajiya aka fito da ita. Don haka ni ban da wata magana zan ce da ke sai dai ce kurin yanzu abin da kika shuka shi ke girba. Kin ga tun ɗazu ladan ya hau mumbari ya kira sallah, zan mazanta masallaci kada rasa jami'i ban ɗau babbar rigata.
Wayyo Allah na Samira. Oh, ashe haka duniyan yake. Wannan zancen magajiyan ya koya min darasi. Allah, Allah, ka yafe min. Ya Allah, ka yafe min.